Sabar shi alihtisab sai an jure, sai an daure. Wataƙila ɗa ne, wataƙila mata ce, wataƙila yaya ne, wataƙila ɗan uwa ne, wataƙila masoyi ne, wataƙila na kusa ne. To daga cikin jaraba dama akwai ɗauke maka wanda yake kusa da kai. Gani shi yasa Allah ta'ala ya ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani kala na mutum, domin abin ya faru gare ka sai ka tuno cewa abin ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan an maka rasuwan mahaifi, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An maka rasuwan mahaifiya, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An maka rasuwan mata, an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An maka rasuwan ɗa namiji, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An maka rasuwan ƴa mace, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An maka rasuwan na kusa kama ammi, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk an maka rasuwan aboki, an wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rasuwan abokai lokaci guda an yi 70, lokaci guda an yi 70. Ka gani, to duk waɗannan ashabul bi'idi bi'irin Roma kaga su 70 ne. Ga na Badar su na Uhud su ma su 70 ne. To kaga wannan zai sa mutum ya san cewa ashe ɗauke na kusa da Allah yake yi ba komai ba ne, jarrabawa ce. To sai Allah ya ji ko me zaka ce kai kuma, me zuciyarka za ta ƙudire, me bakinka zai faɗa, me kuma za a gani a fuskarka. To kaga lokacin da Mu'azzam shine ɗan Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarami, kuma shine ɗan auta, kuma an san rasuwar ɗan auta tana da ciwo, tana da zafi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ɗansa ya wata 18 yana ma gidan da ake kula da shayar da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya ga halin da yake ciki. Kuma a ƙarshe Allah ya ma wannan yaro wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wa kakansa, ya sa sunan kakansa Ibrahim, saboda ita Mariyatul Qibtiyya da kuma ita Hajara dukansu Misrawa ne. Yake cewa akwai nasaba, akwai kuma zumunta tsakaninku da mutanen Masar. Shi Annabi Ibrahim kaga ya auri Hajara, ita ma a lokacin tana baiwa, ya ‘yanta ta, ya aure ta, ta haifa masa Ismail. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma ita wato Mariyatul Qibtiyya, ita ma daga Misran take, kuma ta haifa masa shi ma ɗa. Da haka sai ya tafa'uli yadda Annabi Ibrahim ya sa ma ɗansa da Hajara ta haifa Ismail, shi kuma da Mariya ta haifa ma ɗa, shi kuma sai ya sa masa Ibrahim. Gani sai ya sa ma Ibrahim. Sai ya zama akwai tsakanin Misrawa, ya ce akwai nasaba, akwai zumunta tsakaninku da su. Annasabu wa sihir, akwai surukuta, akwai kuma nasaba. In an biyo nasabar Annabi Ismail za a samu jinin Misrawa ta hanyar mahaifiyarsa Hajara. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ɗansa Ibrahim da ya haifa, shi ma sai zama akwai jinin Laraba, akwai jinin Misrawa ta hanyar wato mahaifiyarsa. To sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallama yana son wannan yaro, har yake zuwa har inda ake renansa yake duba shi. To da aka gaya masa ya rasu, sai yake ce masa habbai, inna lillahi, innal aina latadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Ce innal aina latadma, idan ka rabu da wanda kake so, ko ɗa ne ko mahaifi ko mahaifiya, to innal aina latadma, idonka yakan yi hawaye saboda nuna tausayi ga wannan abin da ka rasa. Wa innal qalba la yahzan, zuciya kuma za ta ji raɗaɗi, ta ji zafi, ta ji zogi. Sai ce wala naqul illa ma yurdi rabb, amma ba za mu faɗi abu ba sai wanda Allah zai yarda da shi. Shine ba za a ji mu sabo daga bakinmu game da rasuwa ba. Wa inna li firaqika ya Ibrahimu la mahzunun. Kaga abin da bakin sai faɗa, wa inna li firaqika la Ibrahim, mu gaskiya wato mu gangane da rabuwa da kai masu baƙin ciki ne. Ashe zuciya tana yin baƙin ciki, a harshe kuma ba zai faɗi magana ba sai wacce Allah ya daidaita, ido kuma yana yin hawaye. Sai ya zama an haɗa tsakanin, kamar yadda Ibn Qayyim faɗa cikin Zadul Ma'ad, an haɗa tsakanin yadda da ƙaddara da kuma tausayawa abin da aka rabu da shi. Shine hadiyin Nabi sallallahu alaihi wasallam wajen karɓar rasuwa. Zuciya ta karɓa, ido ya karɓa, sannan kuma baki ya faɗi abin da babu abin da ya ce ya saba ma abin da aka gaya ma wani cewa ɗansa ya rasu, sai ya fashe da dariya. Aka ce me? Sai ya ce ridan bi qada'illah, wannan yarda ne da hukuncin Allah. Sai Ibnu Qayyim ya ce to wannan hadayinsa ba irin hadayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi hadayin manzo Allah ya haɗa abu biyu, tausaya ma yaro da kuma yarda da kaddara Allah. Shi kuma wancan zuciyarsa sai ta matse, ta kasa karɓan abubuwan guda biyu, sai aka sai yarda da kaddara bai kuma tausaya ma abin da Ya rabu da shi ba. Haka hadayin Nabi sallallahu alaihi wasallama game da rasuwan na kusa shine innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdar wa inna li firaqika ya Ibrahim ya ɗanmu ya ɗanmu la mahzunun. Za mu ji zafin rabuwa da yaro, za kuma mu ji zuciyarmu za mu ji ta yi raɗaɗi, sannan bakinmu ba zai faɗi wata magana wacce za a ce ina ma dai, ko da an yi kaza, ko da an yi gaggawa, ko da an yi sauri, ko da ba a yi haka ba, ko da ba a je ba, ko da an yi sauri, duk waɗannan abubuwan sun wuce. Kawai sai a bawa, a rubuce suke, kawai sai a bawa Allah. To Allah ta'ala ya sa yana aljannar firdausi, Allah ya sa kuma zuwansa gaba ya zama alheri gare ka da da'awarka da iliminka da yan uwanka da danginsa da abokansa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na farko, akaramakallahu, muna godiya tare da tawaganka da kuka zo nan kuka mana addu'a kuma kuka mana nasiha. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Abubuwan da aka dasa a wannan gari namu na alkhairi, hatta shi yaron da ya rasu ya tasirantu da irin karantarwanku da sauransu, har ni ɗin ma gaba ɗaya. Allah ya sanya muku a kyawawan mizanin ayyukanku. Lokacin da shi ƙanina ya rasu shekara 9, wanda ruwa ya tafi da shi, ina tuna lokacin shi ma ka zo. Shi wannan kuma ɗana ne na biyu, yana da wa mace, kuma alhamdulillah, lallai dole akwai abin tausayi a ciki, musamman ma ba a tare. Yana ta maganan zai dawo, zai dawo, zai dawo. To ban gaya masa ba abin da ke zuciya na, amma nakan ce masa ka yi haƙuri, ka zanna a Madina. Al-Madinatu khairul lahum law kanu ya'lamuna. Saboda tausayi ba zan iya gaya masa kalma ta ƙarshe ba, amma na gaya yayana, na ce idan rasuwa zai yi ma, gara ya rasu a Madina ya fi alkhairi. Ba ma duniya batun magani ba, ko da mutum rasuwa zai rasu a Madina, akwai tsammanin mutanen ƙwarai za su masa addu'a. Akaramakallahu, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya sa mu cika da imani. Haddan Ƙur'ani da ya haddace Allah ya amsa. Jan sallah da ayyuka Allah ya amsa masa gaba ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara albarka cikin rayuwa tare da shi shugaba da tawaga gaba ɗaya. Muna godiya sosai. Mun gode, mun gode.